أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمة السلام عليكم. So gashi yau 31 ga watan 10 shekara 2020 miladiya, in ji malaman tarihi. Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo mu ziyara a jihar Nasarawa, a kuma gidan babban malaminmu Sheikh Malam Husaini Jajeri, wanda yake zaune a wannan wuri mai albarka.
Gaskiya ne.
To muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya cika mana ayyukanmu gaba ki ya sa mana a mizani.
Amin.
So makasudin wannan ziyara shine babu wani abu da ke gabanmu irin mu ga duk inda wani malami yake mabiyin Alkur'ani an ƙulla kyakkyawa alaƙa, an ciyar da addini gaba.
Gaskiya ne.
To har kullum abubuwan da muke jawo hankalin matasa shine ya zamto sun miƙe tsaye dangane da ilimi. Babu jarin wannan tafiya sai ilimi.
Gaskiya.
Na farko irin su Malam Hussaini da sauran 'yan uwa gabaki ɗaya tsoffin muminai sun yi bakin ƙoƙarinsu sun kafa wannan tafiya.
Gaskiya ne.
To mu kuma idan har ba mu ɗora daga inda suke aka ci gaba ba, to dukkan rayuwarmu kamar ba ta da amfani.
Gaskiya ba ta yi ba.
Domin Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
Gaskiya ne.
Ya ce ban halicci mutum da aljani ba sai dan su bauta mani. Kenan duk wani abu da za ka yi, wannan abun ya baka dama ne ka samu yin bautai.
Gaskiya ne.
Ba a bauta sai an ci sai an sha. To nemo abun da za ka yi, to za ka yi amfani da wannan abun ne don ka samu damar yin ibada.
Gaskiya ne.
Akwai abubuwa da dama waɗanda a cikin ibada suna da buƙatar kuɗi, dalilin da yasa ake neman kuɗi kenan. Domin ana gina makaranta, nan masallaci ne muke cikinsa. Ana gina shi kan shi masallaci ɗin, ana yin shimfiɗa, ana yin abubuwa na rayuwa. Kuma mai mumini an ce mashi wal yasta'fifu allazina la yajiduna nikahan hatta yughnihum Allahu min fadlihi. Kenan hatta mu'amala ta aure da zaman auren da kuma abin da za a haifa, Allah ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf.
Gaskiya ne.
Sannan har Allah ya zo yana magana a ba da zakka, in babu dukiya ina za a ba da zakka?
Babu.
Amma duka abin da za a nema na dukiyar nan ana so ya zama rayuwa a cikin addini ake yi.
Gaskiya ne.
So dalilin haka muka ce to muna so mu tako, tun muna yin waya da malam, muka ce to muna so mu tako mu zo mu ga malam kuma mu ga zuri'an malam, su ga ƴan uwansu na imani.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk wani wanda yake da alaka da wurin nan ya sani da mu da shi a addinin musulunci uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Mun zo yau mun ga almajiran malam, mun ga 'ya'yan malam, kuma wasunku daga cikin mu sai dai su ji sautin mu, ba mu taɓa ido biyu ba.
Gaskiya ne.
Sai dai mutum ya ce ina da karatun ya haya masa suka, amma kuma ba mu taɓa ganin juna ba. To wannan mu'amala kuma ta sha bamban da wannan sauraron karatun da muke.
Gaskiya ne.
Domin na zo na ga inda kuke, mun yi hannu da ku, mun gaisa. Jibi in muka ƙara haɗuwa da wani, to a zama mun taɓa ganin juna.
Gaskiya ne.
Yanzu wannan Malam Bashir da muka gaisa da shi sai na ce kai Malam Bashir, huskan nan taka na taɓa ganin ta ko ma a ina ne? Sai ya ce eh, ka kawo ziyara wurin Malam Nasiru Bauchi da ke Keffi. To mun haɗu a wannan wurin.
Allah sarki.
So kenan mu'amala ka riƙa jin karatu a waya da kuma ku haɗu da mutum akwai bambanci.
Akwai bambanci.
So saboda haka mumine mun kawo ziyara domin mu yi cikakken mu'amala tsakaninmu da ku.
Gaskiya ne.
Ku sani da mu da ku uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Duk abin da za mu yi na ba addinin musuluncin nan gudunmuwa, mu tashi tsaye mu yi iyakan ƙoƙari. Saboda haka al'ummar da muke ma wa'azi yanzu wasu al'umma ne waɗanda su ma suna da ilimi irin nasu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ina so a gane. Akwai al'ummomi da baya da ba a damu da karatu ba, amma yanzu ka sani mutane suna da hadara ta yin karatu sosai.
Sosai.
To dole sai ka yi karatu tukuru sannan su sallama. Da awai kakka ɗauka cewa wai iya waɗanda ba su yi ilimi muke mawa ba. A'a, da a wannan ana son wanda ya yi karatu da ma wanda ya haddace Qur'ani da wanda ya zama babban malami ne shi kanshi tafsiri yake yi. Ka yi karatun da za ka iya yin karatun da zai sha kanshi ya gane bai da dalili.
Gaskiya ne.
Saboda haka abun ba na rago ba ne, ban da rago. Da duniya da lahira ba mai son rago.
Babu, babu.
Idan dai za ka yi kwance, to in kai shiru, shiru za ka ji.
Shiru za ka ji.
Kuma shirun da za ka ji tahi, shirun da za ka ji tahi wadda ka yi.
Sai ka gani ma. Ne, gaskiya ne.
Ba ka yi shiru ba? To sai ka ji shiru.
Shiru.
Saboda haka shiru ba ta yi.
Ba ta yi.
Don haka ina son dukkan inda matasa suke su tashi tsaye dangane da karatu, tunda alhamdulillahi malamanmu sun sakan mana mara, sun ba mu damar yin ilimin nan, to kar mu yi shi da wasa.
Gaskiya.
Mu tashi tsaye akan shi kan shi bakin Alkur'ani. Ba daidai ba ne kai da kace sai Alkur'ani ka jawo aya, kila kuna tattaunawa da wani wanda ba Qur'ani yake bi ba, ya riƙa ma faci
A gyara a jan ayan.
A cikin ayar da kake ja. To in ya zo yana maka faci, reni ya shiga, saboda kai ne ka ce Qur'ani ka dogara da shi, shi kuma ba da Qur'ani ya dogara ba, sai ka ja ayar sai ya ce ai ba haka take ba, kuma ya tabbata ba haka take ba. Saboda haka zai ga cewa fassarar nan ma ba haka take ba kenan.
Fassarar ma ba
Hatta jahili mai saurare ma sai ya ce to an ja aya ba daidai ba, ina ga fassara? To ko da fassarar daidai kai, to zai wahala a fahimce ka. To don haka ina jawo hankalinmu akan mu tashi tsaye akan shi kan shi bakin Alkur'ani. Ya zama tun da muna da lokaci, mu yi amfani da lokacin da Allah ya ba mu. Idan ba yi amfani da wannan lokacin wajen ibada ba, za a yi shi a banza ya wuce. Shi lokaci bako ne.
Lokaci bako ne.
Kila kun taba jin wannan karatun? Akwai wanda ya taba jin shi? Lokaci Bako ne.
Bako ne.
In kai amfani da shi Wucewa zai yi.
Ya wuce.
In ma ka ƙi yin amfani da shi, Wucewa zai yi.
Zai dai wuce.
A ƙa'ida in dai za ka yi karatun Ƙur'ani da gaske, shekara 4 ake haddace Ƙur'ani. Ƙa'ida in dai za ka yi. Baya cika hudun ma, uku ne da wani abu, amma to oba a bashi huɗu. To tsakani da Allah, shekara huɗu huɗu sau nawa ka yi?
Suna da yawa.
A duniya. Na tabbata an yi huɗu uku ko huɗu biyar Ko huɗu shida.
Ko huɗu shida.
To wannan lokacin kuma ya zo ya wuce ka, kuma baka yi hadda Qur'anin ba, kuma na tabbata baka yi wani abu mai amfani da ya kai haddan nan ba.
Ko huɗu goma.
Na tabbatar da ka yi huɗu hudun ta wuce. Baka yi hadda ba, kuma babu wani abu da ka yi a duniya wanda ya rabin amfanin haddai.
Subhanallah.
In ma duniya ce ƙarshe bata samu ba. Kuma in ta samu ma dai ka san da sani cewa ko ka ka bata ko ta ta bakka.
Dole ne sai an yi ɗaya.
Sai an yi ɗaya. To ka sani da Allah ya sa a hudun nan ka yi hadda, da yanzu hadda tana nan kana nan kuma amfaninta hakka mutu.
Gaskiya ne.
To abin da nake ɗauke da shi nan, shawara na zo muku da ita. Dukkanku lokacin ku bai wuce ba. Idan kana cikin yin aikin Allah ma, ko mutuwa kai baka gama shi ba, shi Allah ya baka ladai. Ka tuna mai hijira, wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah.
Gaskiya ne.
In dai aikin Allah ne kana cikin yin shi, ko baka gama ba, in ka mutu ka ci nasara.
Gaskiya ne.
To yau 31 ga watan mi?
Goma.
Ga watan 10 shekara 2020 miladiya, in ji malaman tarihi. Dukkan kurin nan in Allah ya kai mu gobe da safe, ku tashi da niyya ta haddace Qur'ani, kowa ya daura niyya.
Gaskiya ne.
Kuma ku kama yin wannan abun iya rayuwarku.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya dage, na yi imani shekara 4 zai gama.
No.
Duk wanda ya dage, ka'ida ne shekara 4 zai gama. Saboda haka wannan aikin ku tashi da shi, shine matakin farko na da'awa. Matuƙar ba za ka riƙa jawo aya ba, wala sunan ka sori. Ya zama ko mai jan baki ya ja maka aya, sai an riƙa daddatsa maka. In ka fassara wannan a baka gunto ya taɗa zuwa da aka ja maka.
Subhanallah.
Inda za a samu haɗari shi mai jan bakin ya ɓace, kun ɓace shi kenan, ba mai tada wani. Kai baka shirye baka ce zaka shirye da wani, ina aka yi?
Bai yi wa.
Saboda haka in Allah ya kai mu gobe, ku tashi da niyya ta haddace Alƙur'ani. Ku tashi da wannan niyya. Saboda haka in Allah ya sa muna raye, shekara 4 zan zo an sa hadda.
Gaskiya ne.
In Allah ya yarda.
Gaskiya ne.
In Allah ya sa muna raye. Ku rubuta wannan ku aje.
Gaskiya ne.
Da gaske ne abin da ya kawo ni kenan.
Gaskiya ne.
Saboda haka kowa ya tashi da wannan niyya. In Allah ya kai mu shekara 4 kuma zan dawo. Zan zo an sa hadda.
Gaskiya ne. Allah saka da alkhairi.
Bi iznillahi ta'ala.
Allah saka da alkhairi.
In na tashi zowa kwana zan zo yi, za ku samu safa gabana. Zan zauna.
Insha Allah.
Bi iznillahi ta'ala.
Insha Allah.
Saboda haka abin da ya kawo ni kenan.
Allah saka.
Baran gudunmawa na ƙarin taimako.
Na'am. Ƙarin taimako. Na farko, karatu babban abin da yake so dagewa.
Gaskiya ne.
Ce man ɗaya.
Ɗaya.
Ɗaya kenan.
To.
To sannan kuma sai wasu 'yan abubuwa.
To da yan abubuwan ne muke buƙata.
Na farko, karatu yana da buƙatar dagewa. To akwai addu'a kuma da za a riƙa yi. Saboda shi kan shi niyya sai akwai niyya da dagewa, abun kana shauƙin shi yana ranka. Wannan dagewar da kake yi. Don haka rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Gaskiya.
In aka ce rabbi shrah li sadri, ka nemi sauƙin abun ne a wurin Allah. Wa yassir li amri ta ɗauki komi, Allah ka sauƙaƙe man lamarina, ya zama duk abun da zan yi shi a cikin sauƙi. Kuma kai mai da'awa ne, can gaba ka faɗi yafqahu qawli.
Yafqahu qawli.
In kai magana a fahimce ka. Saboda haka ku sa wannan addu'a a ciki: rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Iyanan
Tana da adadi.
Ai ta yi iya ƙoƙari.
Allah ya saka.
To mu yi addu'a, mu kuma za mu wuce.
Gaskiya ne.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
آمين.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
آمين.
ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما.
آمين.
فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات.
آمين.
ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته.
آمين.
وذلك هو الفوز العظيم.
آمين.
Akwai kafin tilawa in kuna buƙata in gaya muku. Kafin tilawa shine idan rubu kake rubutawa, biyawa 200 za ka riƙa mashi, shine kafin tilawai.
Masha Allah.
Biyawa 200. Wallahi azimi na yi yayin biyawa dubu dubu, wannan daban. Kuma a lokacin yana haddacen, ba wai lokacin ake neman hadde ba, wannan bayan an haddace an gama komi. Ita biyawa 200, idan mutum ya fara da wuri, sadda za ka yi sallah a zahar ka gama biyawa 200. To biyawa 200n nan, allo ya haddatu bi iznillahi ta'ala, ya zauna.
Na'am.
Idan rubu kake yi, idan sumuni kake yi kuma, biyawa 200n za ka yi ta tun wajen ƙarfe 10 zuwa 11 ka gama.
Na'am. Alhamdulillah.
A lokacin da na biyawa 1000, biyawa 200 kullum za ka yi zuwa a zahar ka gama, to kwana 5 ka gama dubun, zai zama kowane rubu kana mai biyawa 1000 a cikin kwana 5.
Kwana 5.
To shine zai baka wancan adadin shekara 4 da wani abun.
Na'am.
Shekara 3 da wani abun, bai karasa 4 ba. Ina fata an gane. Saboda shi sumunin duka 500 ba 20 ne. Rubu nawa kenan? Raba wannan sumunin biyu.
200 da 400.
Raba 500 ba 20, raba ta biyu.
500 ba 20, 400 da 240 40.
240. To adadin rubu ɗin kenan. Saboda haka a ɗauka a dage a ɗora wannan aikin. Allah ya ce fa dan wannan abun ya yi ka. Kakka mance fa.
Ma khalaqatul
Yanzu duka duniya muka ba wannan awowin na lokacin, kuma ta ƙi samuwa. To ka yi ta batunta mana.
Kawai ba.
Tun da ta ƙi samuwa, kai kuma kana da lokaci, yi ƙoƙari haɗa. Neman duniya ba shi wani time, neman lahira ba shi wani time. In duniya ta samu, maraba da ke, zo a yi aikin Allah.
Haka ne.
In ba ta samu ba, dama kana kan hanyar ka ta Allah. Amma ka ba hanyar Allah ka koma wurin duniya, kuma ita ta baka baya.
An yi biyu babu Allah.
Ka yi biyu babu fa. Amma dama ka raba biyu nan. Haka Allah ya tsara maka fa dama. Rabbana atina fid dunya hasanatan, sai ce mi?
Hasanatan wa fil akhirati hasana.
Akhirati hasana wa qina azaban nar. Kenan ka raba kafa, nan kana neman lahira tukuru, nan kuma kana neman duniya.
Ita ma tukuru.
Ita ma tukuru, ba da wasa ba. Idan kai wasa, in waccan ba su samu ba, duk wadda ta kauce, to wannan dama ka dage mata. Dan haka ita lahira kuma ita ce wadda baka neman kauce wata, tunda dama dan wannan aka yi ta.
Gaskiya ne.
Amma duniya in ta kauce akwai sauƙi. Lahira ce in ta kauce ba sauƙin.
Ba sauƙi.
Dan haka kenan ina ya kamata ka ba da ƙarfi? Abu biyu ne kake nema, kana neman duniya, kana neman lahira. To tunda abu biyun nan kake nema, ita duniya in ta kauce akwai sauƙi, wannan kuma sauƙi ba labarin shi.
Babu.
Inda ba sauƙi nan, nan zan ba da ƙarfi.
Yawwa, inda in an samu matsala ba sauƙi, nan za mutum zai dage. To don haka a dage, ka ɗauka cewa kowane rubu za ka yi mai biyawa 200.
200.
Ita ce akwai tilawar da in ka yi ta, ko ka girma ka yi iyali, hayaniyar gida ta zo, Gishiri da magi bai iya zudda wannan tilawa.
Gaskiya ne.
Amma akwai tilawar da in ka yi ta, dama akwai gargada da gada cikinta, akwai abubuwa iri-iri. To dandanan da an kama karatun za a samu matsaloli, saboda dama bai zanna irin zaman da ya kamata ya yi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kamar kuɗi ne, akwai kuɗin da ba su kai sun kawo ba, ɗan hayaniya kaɗan sai ka ji babu su.
Sun ƙare ai.
Amma akwai asir ƙasa, ba kowace gwagwarmaya ba ce.
Ah, gaskiya.
Ana iya cewa babu kashi, amma akwai abubuwa wanda in an sai da su akwai kuɗi. Saboda haka shi ma karatun haka yake, in ka tsaya kai tilawa yadda ta kamata, ka kwama allo, allo ya kwamu, ba kowace hayaniya ke zudda tilawa ba. To muna fata sai a dage. Kun ji rabin tilawa biyawa 200 ce.
Rubu.
Ba wani abu za a rubu biyawa ɗari biyu.
Rubu biya 200.
Alhamdulillah.
Duk rubu biya ɗari
Ka san akwai mai son banza, so yake a ce rubuta kaza sa zuma sai ka sha, shikenan tilawa ta zanna. Dagewa za ka yi kawai.
Gaskiya ne. Walaqad yassarna al-Qur'ana lidhikr.
Shi wayo yake so. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.